Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na Waiwaye Adon Tafiya daga Tarihi 24 tare da Awal King Abdulaziz. A cikin shirin namu na yau za ku ji tarihin ɗan kishin Afirka, shugaban ƙasar Burkina Faso, Thomas Sankara, kuma yadda ya gudanar da mulkinsa da makisan da aka yi masa lokacin juyin mulkin da amininsa ya jagoranta. An haifi Thomas Isidore Nyoli Sankara a ranar 21 ga Disamba 1949 a Yako da ke ƙasar Upper Volta da ake kira da Burkina Faso a yanzu. Ya kuma yi karatun firamare da sakandare a garinsu. Bayan da ya kammala, mahaifansa sun yi fatan ya zama malamin coci, sai dai Sankara ya zaɓi zama soja, ya kuma samu nasarar shiga kwalejin horas da sojoji da ke Kodiago a birnin Ouagadougou. Ya kuma je ƙarin karatu a babbar makarantar hafsoshin soja da ke Madagascar a 1970, lokacin yana da shekaru 20 cif a duniya. Bayan ya fito daga kwalejin horas da hafsoshin soji ne ya ci karo da yaƙin da ake yi tsakanin ƙasarsa da kuma ƙasar Mali a cikin shekarar 1974. Wannan yaƙi dai na daga cikin abubuwan da suka sanya Sankara shahara a wancan lokaci saboda irin jarumtar da ya nuna a lokacin da yake fagen daga. Bayan da ƙura ta lafa a shekarar 1976, aka naɗa shi kwamandan wata cibiya ta horas da sojin Burkina Faso a garin Po. A cikin shekarar 1981, gwamnatin soji ta Saye Zerbo ta naɗa Sankara ministan ma'aikatar yaɗa labarai, ya kuma halarci taron farko na majalisar ministocin ƙasar a kan keke, lamarin da jama'a da dama a ƙasar suka yi tsokaci a kai saboda ba su taɓa ganin mai riƙe da mukami kamar na Sankaran da yake rayuwa irin ta gama gari ba. Yayin da yake riƙe da muƙamin, 'yan jaridu sun samu 'yanci sosai, inda hakan ta ba su damar bankaɗo almundahana da dama daga ɓangaren gwamnati. Kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu da na gwamnati sun aiwatar da ayyukansu ba tare da tsangwama ba. To sai dai bai jima kan wannan matsayi ba, domin a ranar 12 ga Afrilun 1982 ya miƙa takardarsa ta murabus, bisa dalilan da ya ba da na hana mutane faɗin albarkacin bakunansu da kuma tauye haƙƙin ma'aikata. Sai dai bayan juyin mulkin 1982 da ya kawo shugaba Jean Baptiste Ouedraogo mulki, aka naɗa Thomas Sankara muƙamin firaminista a Janairun 1983. Sai dai watanni 4 kacal da naɗin nasa aka tsige Sankara daga muƙamin nasa a ranar 17 ga watan Mayun 1983 saboda rashin jituwa da gwamnatin wannan lokaci, haɗi da yi masa ɗaurin talala. Sai dai ɗaurin talalar bai yi wa wasu ƙananan hafsoshin soja daɗi ba. A ranar 14 ga Agustan 1983, gungun sojojin ƙarƙashin jagorancin babban amininsa Blaise Compaoré suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Jean Baptiste Ouedraogo a cikin gaggawa ba tare da kisa ko zubar da jini ba. Suka kuma tabbatar da Captain Thomas Sankara a matsayin shugaban jamhuriyar Upper Volta da aka fi sani da Burkina Faso, lokacin yana da shekaru 33 da haihuwa. Ana ganin juyin mulkin da kuma tabbatuwar Sankara a matsayin shugaban ƙasa ya kawo ƙasar alfanu a fannoni da dama. Sankara ya sauya wa al'ummar ƙasar tunani tare da yaƙar cin hanci da kuma koyar da su dogaro da kai, sannan kuma kowa ya yi rayuwa daidai da ƙarfin aljihunsa. Ya kuma shahara da tsatsauran ra'ayi da kuma kishin nahiyar Afirka. Lokacin da ya shugabanci ƙasar dai, ya yi mulkin da ya baiwa al'ummar ƙasar 'yancin faɗin albarkacin baki da yaƙi da cin hanci da samar da ayyukan yi da kuma tabbatar da ingantaccen tsarin kiwon lafiya da ilimi ga 'yan ƙasa, gami da sanya idanu wajen ganin an yaƙi hamada a ƙasar ta hanyar samar da dazuka. Gwamnatin Sankara ta ƙaddamar da wani shiri na bunƙasa harkokin noma ta hanyar sake fasalin ƙasa, inda ake karɓe gonaki daga hannun attajirai a kuma miƙa su ga talakawa, tare da ba su tallafin noma domin bunƙasa harkokin noman da kuma tabbatar da cewa ƙasar da al'ummarta sun dogara da kansu. Kazalika Sankara ya kasance mai fafutukar kare haƙƙoƙin mata da tabbatar da daidaito tsakanin kowane jinsi, ya kuma ba wa mata da dama mukamai a gwamnatinsa, haɗi da yaƙi da al'adun gargajiya masu cutarwa, musamman kaciyar mata da auren dole. Gwamnatin ta Sankara ta bayar da fifiko sosai ga harkokin ilimi da kiwon lafiya, har ma ya samar da tsarin ilimi da kuma kiwon lafiya kyauta. Ya kuma gina makarantu da cibiyoyin kiwon lafiya da dama a yankunan karkara. A ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa, gwamnatin tasa ta yaƙi ɓarayin jami'an gwamnati da suka shahara da almubazzaranci da dukiyar al'umma, ya kuma jagoranci misali ta hanyar rayuwa irin ta gama garin mutane. Thomas Sankara Baya jituwa da tsarin mulkin kama karya, ya kuma yi ƙaurin suna wajen ƙalubalantar tasirin ƙasashen yamma a Afirka. Ya fi gane ƙulla alaƙa mai ƙarfi da ƙasashen Afirka maimakon ƙawance da ƙasashen yamma. An sha jiyo shi a tarurruka yana shawartar shugabannin Afirka da su ƙauracewa biyan basussukan da hukumomi da ƙasashen duniya ke bin su, tare da samar da haɗin kai tsakanin ƙasashen na Afirka wajen shawo kan matsalolin da ke damun su ba tare da tallafi daga ƙasashen yamma ba. Lokacin da ya shekara ɗaya a kan gadon mulki ne ya sauya tutar ƙasar da kuma sauya wa ƙasar suna daga Upper Volta zuwa Burkina Faso. Al'ummar Burkina Faso dai a wancan lokacin sun yaba da irin salon shugabancin Thomas Sankara, lamarin da suke kallo a matsayin wata hanya ta mai da ƙasar kan gaba a jerin takwarorinta. To sai dai wannan fata nasu ya ci karo da cikas sakamakon hallaka shi da aka yi a wani juyin mulki, wanda amininsa da ya jagoranci juyin mulkin da ya kawo Sankara shugabanci a 1983, wato Blaise Compaoré, ya shirya a ranar 15 ga watan Oktoban 1987. Bayan juyin mulkin dai, mai ɗakin Mariam da yaransa biyu sun arce daga ƙasar don tsira da ransu. An kashe mutane da dama yayin juyin mulkin. Dalilan da masu juyin mulkin suka bayyana da ya sanya aka yi juyin mulkin sun haɗa da tsamin alaƙar da Sankara ya kawo tsakanin ƙasar ta Burkina Faso da kuma ƙasar Faransa da ta yi musu mulkin mallaka, kuma maƙotan ƙasashe irin su Ivory Coast, da kuma zargin shirin Sankaran na ƙoƙarin kitsa kisan abokan hamayyarsa. Bayan da ƙura ta lafa dai, Blaise Compaoré ya ɗare kan kujerar shugabancin Burkina Faso, inda ya jagoranci ƙasar har zuwa shekara ta 2014, lokacin da ya bar gadon mulki sakamakon jerin zanga-zanga da aka riƙa yi ta adawa da mulkinsa. Kuma shekara ta 2017 ne ƙasar Burkina Faso ta buƙaci ƙasar Faransa ta bayar da kundin ajiyar bayanan soji kan kisan Sankara, bayan da mai ɗakinsa ta zargi ƙasar Faransa da kitsa kisan mijin nata. A Oktoban 2021, shekaru 34 bayan kisan gillar da aka yi wa Sankara, aka gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Blaise Compaoré da wasu mutane 13 bisa aikata laifuka yayin juyin mulkin. A ranar 6 ga Afrilun 2002, kotu ta tabbatar da laifin da ake zargin tsohon shugaban, aka kuma yanke masa hukuncin zaman gidan kaso na tsawon rayuwarsa, yayin da mutum takwas aka yanke musu zaman gidan kaso daga shekaru 3 zuwa 8, uku daga ciki kuma aka sallame su saboda rashin hannunsu a juyin mulkin. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, Awalkin Abdulaziz nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Tarihi 24 a YouTube, TikTok da kuma Facebook domin jin abubuwan tarihi a duk ranar Talata ta kowane mako.